إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ونعوذ بالله من البدع والضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya ba mu rayuwa har zuwa wannan rana wanda muka yi daidai gaba ta uku a cikin wannan wuni mai tara albarka a cikin watan Ramadan, wanda muke daidai gaba ta uku. Mun gaba ta biyu mun kai ƙarshen da za mu shiga ta uku insha Allah, wanda yake shine yau 20 daidai kenan in aka wuni ga watan Ramadan. A yau ne yan uwa, kowa daga cikinmu ya kamata ya kama jikinsa, ma'abuci kwana ya haƙura da kwana, ma'abuci kallon TikTok da Facebook da cikin dare sai gari ya kowa ya bacci, shi shina barke, shi ma ya haƙura. Don saboda menene? Mu nemi alfarma wadda take cikin wannan wata mai tarin albarka, cikin wannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa: "Ataharru lailatul qadr fi ashr al-awakhir min Ramadan." Ku yi kirdado, ku yi neman daren lailatul qadr a cikin 10 na ƙarshe na watan Ramadan, wanda yake daren lailatul qadr yana kama 21 na saboda zaman sa wuturi, yakan iya kama 23, yana iya kama 25, yana iya kama 27, yana iya kama 29. To amma kai baka san gaibu ba, baka san wanne ne ini ba ne wanda ran lailatul qadr da shirin kama. Kenan me ya kamata ka yi? Sai ka gama gabaki ɗaya wurin gabaki ɗaya duka dararen gabaki ɗaya, ka ainihin riƙe su da ibada haka kai ƙarshe, la'alla ka dace da wannan daren, wanda dare ne wanda yake Allah subhanahu wataala yake cewa: "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Lalle lalle mu ka saukar a daren daraja, daren daraja. Wa ma adraka ma lailatul qadr? Wa ya sanar da kai daren daraja? Lailatul qadr khairun min alf shahr. Daren lailatul qadr ya fi alkhairi bisa ga wata 1000, dare ɗaya ya fi wata 1000 alkhairi. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sauka tare da ruhi a tare da su, shine wane ne? Mala'ika Jibril. Min kulli amr, ga kowane al'amari. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan daren aminci ne har sai lokacin da alfijir keto. Amma sanadiyya haka, wanda baya da rabo, to za ka ga cewa ba zai dace da wannan daren ba, dan ba wani alheri ko dai wanda zai shirin gabatarsuwa ballantana ya dace da wannan daren. Da saboda menene? Akwai waɗanda suke wasa da sallah, suna azumi, akwai waɗanda suke wasa da ainihin ibada na tasbihi, karatun alkur'ani da sauransu. Mutane suna wasa da gabatar da sadakoki da sauransu a cikin waɗannan kwanakin. Mutane suna kawo wasa, suna sanyawa, ba su san ainihin duk lokacin da ka yi ratan waɗannan kwanaki ba, to kana ɗaya daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amin amin har kusan kashi uku. Lokacin da ya gama yana hawa mumbari na, duk lokacin da taka iskal guda ɗaya sai ce amin, na biyu amin, na uku amin. Sai sahabbai suka ce masa: "Wane ne ya Rasulullah, me kake faɗa da amin, me yake nufi da amin?" Sai ya ce masu: Eh, na farko aka ce duk wanda wata Ramadan ya kama bai sami gafara Allah, ya riski wata Ramadan har ya kai ƙarshe bai sami wata Ramadan ba, Allah ainihin ya yi babba asara. Sai aka ce Allah turmuzar da hancinsa kenan, ya yi babba asara kenan. Sai ya ce amin amin. Mala'ika Jibril shi yake ainihin faɗa wannan magana, shi kuma manzon Allah sana cewa amin. Shi kuma amin da manzon Allah sana cewa ainihin karɓaɓɓiya ce kenan, ta karɓu. Duk wanda ya ainihin riski wata Ramadan bai sami gafar Allah ba, to ya tabbatar da ya tauka babban asara wadda take Babu abin da za a kwatanta da ita. Sannan na biyu shine wanda ya riski iyayensa guda biyu, ainihin har ainihin suka, har ya rasa su suka rasu, bai sami ainihin aljanna ta ƙarƙashin su ba, shi ma kazalika, shi ma ya ce amin. Na uku ya ce shi kuma duk wanda aka ce Muhammadun Rasulullah bai ce sallallahu alaihi wasallama ba, shi ma Allah turmazar da hancinsa, ya ce amin. Waɗannan ainihin hanyoyi ne ga sunan. Mu duba mu gani, iyaye guda biyu, Allah subhanahu wata'ala yake cewa kar ma ka kuskura ka ainihin ce musu tir ko uffun ma, uffun shine mafi sauƙi, ballantana ka ce tir da ku, kun dame ni, kun yi kaza. Ainihin iyaye guda biyu akan darajanta su, a girmama su har lokacin da Allah subhanahu wataala ya raba ka da su, ya zama to cewa kullum suna cewa Allah ya sanya maka albarka, to shine nan ka dace. Amma duk lokacin da baka samu gafarar iyayenka ba, to wallahi ka shiga uku kenan. Dan haka waɗannan kwanakin guda 10 na ƙarshe, ƴan uwa, mu haƙura, mu yi haƙuri da bacci, mu yi haƙuri da duk wani abin da wata shagulgula da suke ɗauke mana hankali har ya zama to cewa mu yi asara ta wannan kwanakin. Mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi, kwanan da duka za mu yi, kai ya wuce ƙarfe 1. Kar ka zo ka ɓata lokacinka wurin lido da wani abubuwa da sauransu, wani wurare wanda ba su dace ba, wurin zama fada, wurin buga shayi da sauransu, har dare ya tsala, kuma wani lokacin da ka kwanta bacci zai kwashe ka. In an yi sa'a wani ya tashi ka kai sahur, wannan ka shi kenan, wannan ka yi sa'a kenan. Amma mafi yawa masu hukun dare za ka ga cewar da sai ya zama to cewa lokacin da za a tashi ma da sauran bacci ya kwashe su. Kaga wannan asara ta tabbata ga mutum, mutum ya yi babba asara. Mu yi haƙuri, waɗannan kwanaki masu biyawa ne su wuce. Watan Ramadan ga baki da Allah subhanahu wataala ke cewa ayyaman ma'adudat, kwanaki ne wanda suke ƙidayayyu, ƙididdigaggu. An san kwana 29 ne ko kwana 30, ba a taɓa zarta ba. Kwana 29 ne mafi yawa, cikin an yi masu yawa shine ai kwana 30. To kuma wannan kwanaki har su zo, dama Allah ya baka dama, ya baka damar da ainihin zaka roƙe shi gafara. Na farko kwanaki 10 rahama ne, na biyu tsakiya gafara, na uku su kuma wannan na ƙarshe su kuma ‘yantawa bila adadin. Amma duk da haka sai ga mun yi wasa da wannan damar, har abin ya biyo ya wuce, ba mu sami wannan ba. Kenan ‘yan uwa, mu yi kokowa da ainihin son rayuwarmu na saboda Allah subhanahu wataala ya sanar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin wannan watan Ramadan ya kama, ainihin za a buɗe ƙofofin gidan aljanna, sannan kuma za a kama duk wasu kangararrun shaidanu a ɗaure. Kenan duk abin da ya same ka a yanzu ka ɗauka mashi shiɗan, kan ku so ka ɗauka shi. In kaga shiɗan ya yi maka wata illa yanzu, na mutane na hitar da shi, su suka hana ma gabatar da alheri. Amma sai kuma son rayuwarka, sharri na rayuwarka da san rayuwarka su ne masu hana maka wani aiki yanzu, amma ba mana shaidan ba. Kan kuskura ka ja shaidan. Dan ma in karatu nisa, insha Allah za mu ji ainihin ma bayanin shi ma karkan shaidan, abin da ainihin yake barranta daga mutane akan ma wani abin da za ka yi ka ce shaidan zai ce maka a'a, shi ba shi ba ne. Kenan mu gudana wannan. Da haka insha Allah za mu koma kan karatu. Jiya mun fassara inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri ma yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyah was sahabi musakhkhar bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lalle a cikin halittar sammai da ƙasai da saɓawar dare da ini da jirgi wanda ainihin yake tafiya a cikin kogi, cikin teku, bima yanfa'un nasu, domin amfanin abin da ke amfanin mutane, wa ma anzalallahu minas sama, da an da Allah sauka daga sama, min ma'in, na ruwa, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, sannan ya raya ƙasa bayan ta mutu, bayan ta riga ta ƙeƙashe, wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyah, sannan kuma halu ya tayar da ainihin dabbobi da yawa. Kenan ainihin shine ainihin tsirrai kala-kala, dabino, menene, alkama, shinkafa, gero, dawa, masara da sauransu, dankali, rogo da sauransu, sanadiyar ruwan da suke sauka daga sama ake samun su. Sannan wa tasrifir riyah was sahab, Allah subhanahu wa ta'ala sannan shi ainihin sanya iska da giragizai musakharan bayna sama, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore su tsakankanin samai wal ard da ƙasa, la ayatin, wannan aya ce da qaumi yaqilun, ga mutane waɗanda suke masu hankalta, wanda suke da hankali. Sannan ƴan uwa, abin sani shine dangane da ainihin abin da amma anzalallahu minas sama, abin da Allah subhanahu wa ta'ala saukar daga sama, min ma'in, na ruwa, fa ahya bil ardi ba'da mawtiha, kama qala ta'ala wa ayatin lahumul ard. Wannan aya ce A cikin daga ƙasa, maitatan, ƙasa wadda take ta riga ta mutu, ahyaynaha, Allah ce sai muka raya ta, minha habban, sannan muka ainihin fitar da ƙwaya, fa minhu ya'kulun, daga wannan ƙwayar da kuke ci, ƙwaya ta wannan ta gero ta ko ta dawa ko ta shinkafa, daga ta kuke ci. Minha habban fa minhu ya'kulun, daga cikin wannan ƙwaya ita kuke ci. Kaga ai yanzu mafi yawan mu nan ga mafi masu zaman kuɗi ba in kai musu magana noma, sai ce a mu ina noma, ni ai na tsere ma noma kaza kaza. Ai baka tsere tunda baka wace shinkafa ba. Abu guda ɗaya na za ka cewa ka tsere ma noma, sai ya zama to cewa da baka da aiki sai shan ruwa. To su ruwan su ta ina sun kai? To kana ganin in ba a gina an kai noman ba suna hitowa sama? Ba su hitowa. Su ma karan su ruwan noma ne. Sannan duk abin da za ka ci, shinkafa da za ka ci, menene, duka ƙasashen da sauransu, da me suke takama? Ƙasa duka Ukraine ga ta ƙasar da ake faɗa ɗin da Rasha da sauransu, da me suke takama? Da noma da suke takama. Kenan kaga ta wannan noman ne kuke ci, haka Allah subhanahu wataala tabbatar, kuma haka take. Da rogon da duk zaka ci a cikin da zaka ci da menene? Da noma ne. Kenan da saboda ka ce akai noma mai unhwanin noma kaza kaza, in unhwanin noma shine abin da ke sa ka kana daga gama ciki. Dan saboda me? Ko wanda ka ci da dai a ce zaka da baka da ci sai nama, to dabba sai ta ci abin noman nan, sa'annan ta girma, sannan ka yanka ta. Masu ma ƙididdigo ma na ainihin ma noman da ake ci, ko musamman ma ɓangaren ma irin Najeriya, ita tafi noma yanzu mai yawa. Dabbobi abin da suke ci, kashi cikin kashi 100, kashi 70 duka dabbobi ne, kaji ne ma suke ci. Kaji ma wannan ma kaji, dawa mara ta yi tsada da masara, kaji ne, kaji masu kaji suke sayan ta, shi yasa farashin yake hauhawa. Kenan kaga fa minha ya'kulun, daga cikin wannan fa minhu ya'kulun, daga cikin abin da yake fita cikin ƙasa, daga reshen kuke ci. Ila qauli, zuwa ga faɗarsa, wa ma la ya'lamun, da abin da ba ku sani ba. Wa basa fiha min kulli dabbatin, da yadda ci kuma ke a cikin wannan ruwan da aka sauka ake ainihin ta da kowace dabba, ai ala ikhtilafi ashkaliha, daga ainihin yanayi na ainihin menene, abubuwan da suke fita, wa alwaniha, launonin su, wa manafi'aha, da abin da ke amfani, wa sagiraha, da ƙanana, wa kabiraha, da mayya. Wa huwa ya'lamu zalika kulluhu, Allah shi san dukkan wannan dukkan sa, wa yarzuquhu, yana arzuta mutane, la yakhfa alaihi shay'un, ba abin da ke boyuwa ga Allah min zalika wannan, kamar qala ta'ala, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata dabba wadda take cikin ƙasa face arzikin ga Allah yake. Wa ya'lam mustaqarraha, Allah shi ya san matabbatarta, wa mustawda'aha, da inda ya aje ta. Kullum fi kitabin mubin, wannan duka yana cikin littafin Allah mabayyani, shine so cikin Lauhul Mahfuz. Duk abin da ya gani na rayuwar duniya yana cikin Lauhul Mahfuz. Allah subhanahu ta'ala ya rubuta shi ko kafin ya kasance. Wa tasrifin riyah, da kuma jujjuyawa ainihin na iska, ai fataratan ya'ti bir rahma, mafi yawa iska zai zo da rahama. Wani iska yakan zo da rahama, irin iska wanda yake za ka ga ana iska na bazara, Hausa suke ce bazara, iskar samu ko, kaga akwai rahama, akwai wani daɗi da ɗan adam yake ji ga jikin shi, wanda yake duk wani abun za ka ga wata raba tana tashi da sauransu, kaga wannan akwai rahama cike. Wa taratan ta'ati bil azab, wani ɓangare yakan zo da wata azaba. Dan saboda mu gane yanayin azaba, zafi wanda zai zo yana ƙona jiki da sauransu azaba ce, sai dai ba mai tsanani ba. Zafi wanda zai zo wanda za ana zafi ana ɗaukar ruwa ana zuba mai jiki sauransu, wani nau'i na azaba. Kuma ta sanadiyyar wannan ɓangare daban-daban kuna samun ainihin ladan wannan ainihin azaba idan kuka yi haƙuri akan wannan. Yanzu wani akan irin wannan zafin ba zai yi azumi ba. Kaga wani nau'i na azaba, wani nau'i na azaba, musamman irin wanda suke Nijar. Ai kai ma kai kanka ka san yau inda ake Nijar, irin waɗanda suke gudanar da azumi yau a Nijar, kai ma kai da kanka san da cewa akwai bambancin su da nan inda muke. Ko ladar su ma ta bambanta mara tamu. Inda suka yi haƙuri suka yi dan Allah, to ladar su ma ta bambanta mara tamu. Da so irin nau'i ga na na ɗaya ba a tashi aka ci abinci mai kyau ba. In ma ya mai yan galis ma da za a sha abin ma ya gagara. To kai ma ka kai da kanka san cewa da to da haka wallahi mu taimaka ma ƴan uwanmu wanda suke ainihin waɗannan irin wannan wuraren da saboda suna cikin wani nau'i na daban. Sannan wataratan wani lokaci kuma ta'ati mubasharatan baina yaday sahab, yana zuwa gabanin ainihin ko kafin girgije ya zo. Wa taratan tasuqu, wani lokaci sai ka cewa an sami ruwa sun sauka. Wa taratan tajma'uhu, wani lokaci ya tara ainihin girgije guda. Wa taratan tufarriqu, wani lokaci sai ka cewa an sako iska, ga girgije ya taho kamar zai ruwa, sai ga cewa da Iska wani duka ya rarraba girgijen da shi kenan sai ya watse. Wannan wanda Allah ya ga dama ne, ba wai magana wani laifi ne ko wani abin nan ba. Yau ma inda Allah zai bi tamu ba zai ma ruwan sama ba. Kai yanzu kai da kanka ka sani irin fasadin da ake gani nan garin nan, ni'imar da ake saukar suwa, kai ma kanka ka san ba na mutum ne ake yi wannan ba. Ko dan dabbobin da Allah subhanahu wataala ya yi a cikin ƙasa da sauransu, tunda nan ana ruwa kowa na gani, sai ka ji ana son su ina su a ta can wani waje a zo a yi, sun manta da ni'imar da Allah ya musu. Allah ya musu rogo wanda bai yi wata ƙasa shi ba. Duka wannan a cikin da kuma da ake da wannan da ai da wannan ruwan, inda babu wannan ruwan ba za a sami banana ba, za a sami lemu ba, za a sami ainihin rake da sauransu ba. To su ta san da wannan ruwan ne, amma da sauran ne ka san shi arnanci in ya motsa bai san ma wace irin magana yake. Shi yasa ake son mu ma kana mu iya menene bakunan mu bisa ga in wani al'amari na Allah ya zo, abin da za mu yi, mu yi godiya. Da sauran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da hadari yana sauka sai ce sayyiban nafi'a, hadari wanda yake mai amfani. Allah ka kawo mana hadari wanda yake mai amfani, wanda zai amfani da mu, ya amfani da ƙasa, ya amfani da gangar jikin mu. Wannan shi ake so a da za ka yi kenan. Amma kai mu abin da ya ishe mu wallahi kaza ka in kuma ba a samu kuma, shi yasa wani yake cewa dan adam yana da wai gane hali. Duk lokacin da ya samu wata ni'ima ce, in kuma ta yi yawa kuma ya bijire ma Allah. Sannan wa sahaban musahhar bayna sama, ai sa'ir bayna sama, wani lokaci a cikin tsankanin samai wal ard da kasai, musakhar Allah ya hore shi ila ma yasha Allah, zuwa ga inda Allah ya so, min al-aradi, daga wani nau'i na ƙasa, wal amakin, da waɗansu wurare, kama yusarrifuhu ta'ala, kamar da Allah subhanahu ta'ala yake rarrabewa, la ayatin liqaumin yaqilun, ga mutane wanda suke, wannan aya ce ga mutane wanda suke masu hankali. Za mu shiga karatu insha Allah. Kuma karatu minan nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب فتقطعوا بهم الأسباب.
وتقطعت.
فتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة نتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
خارجين من النار. Na'am, barakallahu fik. Allah subhanahu wataala yake cewa minan nasi, daga waɗansu mutane, man yattakhizu min dunillahi andadan, waɗanda suke riƙon waɗansu koma bayan Allah kiyoshi kenan, wanda suke bautar wani Allah, suna sanya ma Allah mai, suna sanya ma Allah kishiya. Sannan bayan wannan, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke sa, kamar so yadda ake, yadda mummune suke san Allah. Za ka ga idan ka zo waɗansu wurare, za ka ga sun ɗora gumki, kuma suna cewa Allah su ne, baya ba su ci, baya ba su sha, baya ba su lafiya, musamman ma da za a yi shi waje, in an ga ruwan sama sai an ɗauka asa cikin ɗaki. Da wani ainihin wani datti zai taɓa shi, sai an ɗauke shi an masa wanka, amma shine Allah su kenan. Suna son, suna riko da su kan suna son kamar yadda menene ake son Allah. Wallazina amanu, amma haka wanda suka yi imani kenan, kaga can ɓangaren kenan kafirai kenan. Wallazina amanu, amma ga wanda suka yi imani, ashaddu hubban lillahi, su suka fi tsananin son Allah. Walau yara allazina zalamu, da dai za ka ga waɗanda suka yi zalunci kenan, suka yi shirka kenan, suka haɗa Allah da wani abu wurin bauta. Ranar amma magana a ina ake? Ana magana a gidan lahira kenan, an kai kenan filin kiyama kenan. Walau yara allazina zalamu, da za ka ga wanda suka yi zalunci, iz yarawna azaba, lokacin da suka ga azaba, annal quwwata lillahi jami'a, da za su san ƙarfi yana ga Allah duk gabaki ɗaya.
Wa anna Allah, lalle Allah, shadidul azab, Allah mai tsananin azaba ne. In tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, ranar da za a yi barranta, za a yi baran-baran tsakanin waɗanda suke bi da waɗanda ake biya. Kina shi yasa a kowane lokaci malamai suke kira akan cewar da kaka kuskura ka ɗauki malamin ka zama Allahnka, kaka kuskura ka ɗauki son ranka ya zama Allahnka. Don saboda menene? Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani, hatta da son ranka yana zama Allahnka. Afara'aita man ittakhadha hawahu ilah. Shin kaga wanda ainihin ya riƙa son sai zai masa Allahnsa? Ga yanda Allah ya ce kai, kai kuma sai ka ce ga yanda za ka yi. Kaga ka riƙe Allah, ka riƙe son ranka ya zama Allahnka. Kenan kaga a wannan ranar za a yi baran-baran tsakanin waɗanda ake biya da waɗanda suke bi da waɗanda suke biyar su. Wara'awul azab, waɗanda suka azaba, wata kaɗa bihimul asbab, sai ranar dangantaka sai ta ƙare, sai ta yanke. Ba magana duk ainihin ni malam wani shine nika biya wani, ni abin da wani ce min. In dai zaka ji an yi magana an ce Allah ya ce, annabi ya ce, shi tunda bai ji ga bakin malamin shi ba, shi bai yarda ba. Kaga wannan baka da hujja. Duk lokacin da aka ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce maka Allah, ba maganar wani, ba maganar malam wani, ba maganar wani. Ai duk lokacin da aka ce maka maganar Allah, to ba maganar ma manzo babu ta. Amma in aka ce maka Allah, aka ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan an kai ƙarshe, an kai kololuwa kenan. Magana ta kare, maganar wani babu ta, babu kuskurima. In an zo magana fiqh ne, za a ce a'a, ai sun yi saɓani, sun yi saɓani ɓangare kaza, wani ya ce ana wanki kaza, wani ya ce ana kaza, ko a'a, an ce abu kaza, wannan ɓangaren fiqh aka saɓani. Amma ɓangaren alqur'ani, ayatar alqur'ani babu magana saɓani ciki. Bangaren hadisi sai da a ce maka wannan sahihi ne, wannan mai rauni ne. Amma da an ce maka da bakin Allah ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to magana ta kare. Ba magana in ce wani nake bi, a'a, ba shi ba ne magana, sai na ji bakin wani, ba ita bace, ta kare. Kenan ranar lahira to za a yi baran-baran tsakankanin waɗanda ake bi, waɗanda ke bi da waɗanda suke biya. Ran nan na za a shirin baran-baran. To a wannan lokacin dangantaka za ta ƙare. Wa qala allazina taba'u, lalle waɗanda suke bi za su faɗa. Wa qala allazina taba'u, waɗanda suke biya za su ce, za su faɗa, za su ce, law an lana karratan, da dai za a mayar da mu a gidan duniya, da dai za a mai da mu a gidan duniya, to fa natabarra'u minhum kama tabarra'u minna. Da can da aka zo filin kiyama, kowa ya ga azaba daga cikin su ya ce, a ni wa da shi kai da ka kai ni wuri kaza, ni wa da kai da ka kai ni wuri kaza, a'a, ni yaushe nace ma kai ni, yaushe nace ma ka bi ni, a'a, sai ka ce a'a, hakan yana za ta jayayya. To shi wannan wanda ka biyan wannan masu son ran nan, shi zai ce shi mai biyan kwa a kaddara sai a ce Malam Yunus ni na yake biyar son rai, yana biyar rayuwa, yana biya ta ne, warni ce haka nan na. To in mun ka zo yana cewa ai wa da kai da haka ne, sai ce a ba ni na ba, ƙarya haka ni nace maka bi ni. To nan kai tsaye su waɗanda ke biyan nan su za su ce da walau alan lakaratan, da dai za a mai da mu a gidan duniya, fa na tabarra'a minhum, wallahi za mu bar ku, ba za inda da daga nan mun kare, kama tabarra'u minna, kamar yadda muka bar mu nan filin kiyama. Kazalika yurihim Allahu a'malahum hasarat, haka ne Allah zai nuna musu aikansu da hasarar da sun kai alaihim akan biyayyar suka mu juna, akan ba bisa ainihin bauta wa Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa ma hum bi kharijin minan nar, ba su kasance masu fita daga gidan wuta ba. Duk lokacin da ka bi son ran wani ko ka bi son ranka aka zo filin kiyama, to wallahi sai an yi baran-baran. Hatta da shedan sai an yi baran-baran. In lokaci zai ba mu, za mu yi bayani hawa na wurin. Yazkuru ta'ala halal mushrikin bihi fi dunya wa ma lahum fi dar al-akhirah. Allah subhanahu ta'ala yana ainihin tunatar da mu akan halayya na mushrikai fi duniya, nan cikin gidan duniya, wa ma lahum fi dar al-akhirah, abin da zai same su a gidan lahira. Haisu ja'alu lahu andada, lokacin suka sanya ma Allah kishiya, ai amsalin misali wani zara'a, suka sanya ma Allah wazirai, ya abudunahum, suna bauta musu, ma'ahum, tare da su, wa yuhibbunahum, suna son su ka hubbi, kamar yadda ake sa Allah. Wa huwa la ilaha illa huwa, shi alhalin Allah shine wanda babu yan bauta da gaskiya sai shi. Wala nid wala didda lahu, Allah ba da kishiya. Wala nidda lahu, wala didda lahu, Allah ba da kishiya. Wala nidda lahu, Allah bai da kaman wanda yake kama da shi. Wala sharika lahu, Allah ma'ahu, Ba Allah bai da abokin tarayya. Fi sahihain, ya zo a cikin hadisai ingantattu guda biyu. An Abdullahi bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, kala yake cewa qultu ya Rasulullah, ya nace ya kai manzo, ya ce ya kai manzo Allah, ayi zambin a'zam, wani shin zunubi ne yafi girma? Shi da Mas'ud yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin wani zunubi ne yafi kowane zunubi girma? Sai ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqa, ka sanya ma Allah kishiya alhali shi ne halice ka. Allah shi ya halice ka lokacin da ma wanda ka saya masa kishiya ma babu shi ma a rayuwar duniya, ko akwai shi bai san sa da ma ka halice ka ba. Kuma sai ka sanya ka yi asusun Allah, ka haɗa Allah da wani wurin bauta. To babu zaluncin da ya ƙauna, babu zunubi wanda ya fi wannan girma, ka sanya ma Allah kishiya. Wa qawluhu wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani lalle su suka fi tsananin sa Allah. Wa luhabbihimullah, da sanin da son da suka yi ma Allah, wa tamamun da cikan ma'arifatihim, sanin da suka yi ma Allah bihi da shi, wa tawqirihim, da tabbatuwarsu, wa tauhidihim lahu, da ainihin kaɗai ta Allah madaukakin sarki, la yushrikuna bihi shay'an, ba sa da Allah da wani abubuwan bauta. Bal ya'budunahu wahdahu, suna bauta ma Allah shi kaɗai ne, wa yatawakkaluna alaihi, suna dogaro ga Allah, duk abin da same su daga Allah ne. Wa yatawakkaluna alaihi, suna dogaro ga Allah, wa yalja'una ilaihi, suna koma ga Allah jami'an baki da umurihim, na al'amuran su duka baki ɗaya. Summa ta'awwal ta'ala al-mushrikina bihim zalimina, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya madu magana ainihin wanda suka yi zama to sun yi zalunci kan sun yi shirka. Walau yara allazina zalamu, shi da za ka ga wanda suka yi zalunci suka yi shirka, iz yarawna azaba, radda suka ga azaba, anna liquwwati llahi jami'a, za san duk wani ƙarfi na Allah ne ga baki ɗaya. Qala ba'duhum taqdirul kalam, wannan muqaddarawa ce ta kalma ta magana da suka yi, law ayanu azaba, da dai sun ga azaba, la'alimu hina izin, da sun sa wannan lokacin, anna liquwwati llahi jami'a, lalle duk wani ƙarfi yana ga Allah baki ɗaya. Ai annal hukuma lahu, lalle hukunci yana ga Allah wahdahu, shi kadaya, la sharika lahu, Allah bai da abokin tarayya. Wa anna jami'al ashiya, dukkan ababe, tahta qahrihi, suna ƙarƙashin buwaya Allah madaukin sarki, wa galabatihi, da rinjayarsa, wa sultanihi, da hujojinsa. Wa anna Allah shadidul azab, lalle Allah mai tsananin azaba ne, kama qala ta'ala fa yawma idhil la yu'azzibu azabahu ahad. A wannan rana tashar kiyama ba wanda zai iya azaba irin yadda Allah ke azaba. Duk wanda mutum zai baka kashi ko da maka wani duka nan gidan duniya, wallahi bai iya ba. Azan Allah shine fi tsananin azaba. Da tsoron da Allah subhanahu ta'ala yake sawa su yi wani azaba, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su mala'iku na hushi ba su ma dariya, maganar ma dariya babu, ba su dariya, ba su murmushi, su tikin tikin da suke. Allah ya yi su da saboda azaba, kuma huskar su turnukura take, ba maganar rahama. Su wani mala'iku na azaba, ballantana ka ce su sassata ma, ballantana sassata ma. Sannan wala yusiqu wasaqahu ahad, ba wanda iya dauri irin yadda Allah subhanahu wataala yake dauri. Kenan da sau haka wallahi mu kiyaye ainihin shirka ga Allah madaukakin sarki. Ya qulu law ya'lamuna ma yu'ayyinunahu, da dai sun sa abin da Allah subhanahu wataala za ya gwada musu, hunalika, a wannan wuri, ma yahillu bihim min al'amri fazi'an munkarin ha'il, da abin da za su gani na ainihin firgita, da abin da za su ƙi shirkihim, na shirka su, wa kufurin, da kafircin su, lan tahawu amma hum fihi min dalala, da sun bar abin da yake suke kan shi na bata. Ay summa akhbara an kuffari bi awsanihim, sannan za a ba wannan labari ne ga ainihin kafirai da abin da suke bauta ma. Wata barra'a matbu'ina, waɗanda ainihin suke bi za su barranta min tabi'in, ga wanda suke biya. Qala istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, waɗanda suke bi za su barranta daga waɗanda suke biya. Ai tabarra'a minhum mala'ikatu, kaga ka san nan gidan duniya akwai wanda suke bauta mala'iku, akwai wanda suke bauta mala'iku, akwai wanda suke bautar rana, akwai wanda suke bautar aljannu. Daga cikin wannan kowa sai an yi baran-baran. To waɗanda suke bautar mala'iku, allazina kanu yaz'umuna annahum ya'budunahum, waɗanda suke riya cewa su mala'iku suke bauta ma, fi darid duniya, cikin duniya. Fataqulul mala'ikatu, sai mala'iku su ce tabarra'ana ilayka, mun barranta daga gare ka, mu ba ka bauta mana ba, ma mu gare ka ba. Ma kanu iyana abudun, ba mu kasance kuna bauta mana da mu ina mu gane wani alƙawari mun kai muku na za ku za mu ku rahama ko za mu ku azaba. Mu ba wurin mu wanda yake ba, Allah shi ake bauta mana, haka mun baranta daga gare ku.
Wa yaquluna qalu subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, anta waliyuna, Allah kai ne majibincin mu min dunihim, kuma bayan su ko kafin ainihin Allah kai ka fi kusanci gare mu. Bal kanu ya abuduna aljinna, su sun kasance aljannu ne suke bauta ma. Akasaruhum bihim mu'minun, mafi yawan sun yi imani ga aljannu, aljannu suka yi imani da su, su suka yarda da su. Aljannu ya ce ka bani kaza in yi ma kaza, ka bani kaza in yi ma kaza, su yi ta bauta aljannu. Wannan shi ne ake kira bauta aljannu. Na saboda mene? Duk lokacin da zaka ce yi min kaza in yi ma kaza, to shikenan ka abu da shi kuma Allah subhanahu wataala yake ce a bauta masa. In ka bauta ma Allah, kai mu duba mu gani, Allah subhanahu wataala ba ma ka bauta masa kana hada shi da shi, kana shirka da shi da wani abu, amma ya baka lahiya, ya baka komi, ya maka komi, ya maka wadata da komi da komi. Da saboda gidan duniya ba komai ba ne. Ya nuna maka lahira ita ce matabbata, can ne in kai aiki alheri zaka tarar da shi, in shirin kai kuma can kuma zaka shirin samun shi. Kenan kaga kenan Allah yana nuna mana kenan rayuwar duniya, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba wata bace illa bayan rudi. Kenan kakka duba cewa da dan wane yana shirka ga Allah, Allah subhanahu wataala ya masa ni'imomi daban-daban, ka tunanin a'a wai a'a dan ya dan wai ƙoƙarin shi ne ko na, wallahi ba komai ba ne wannan. Wal jinnu aidan, haka ma aljannu tabarra'u minhu, su ma za su barranta. Ko da mutum ya taba bin su, sun taba yi masa bukatun sa komai da komai, to wallahi ya haka sun ce mu ba mun ka biya ba. Sai sun tabbatar cewa ka mu ba mu ka bauta ba, mu ba mu ce ka bauta mana ba. Ai min ibaratihim, ga bautar su lahum, kama qala ta'ala, kamar da Allah ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi. Shin wanne ne yafi bata ga wanda yake kiran wani kuma bayan Allah, man la yastajibu lahu, wanda baya iya karɓa masa wani ila yawmil qiyamah, har tashi alqiyama, wa hum an du'a'ihim gafil, ga kiran da suke masu sun zama to sun rabkana. Kuna kiran su su yi muku, su yi muku, ba sun rabkana, ba su iya muku barkata muku komai, ba su iya yi muku ƙara ku da wani amfani, kuma ku su kuka doge kuna ainihin kira. Na'am, wa idza hushira nasa, lokacin da za a tayar da mutane, kanu lahum a'da, za su kasance makiyan juna, wa kanu bi ibadatihim kafirun, ga abin da suka ce suna bauta ma sun ainihin duk sun kiya, sun ce a su ba su yi ba. Waɗanda ake bi sun ce a su ba a bi su ba. Kenan kaga shine yin tsoron, mu ji tsoron shirka da Allah madaukakin sarki. Wa qala ta'ala wa takhazu min dunillahi alihatan, sun riki kuma bayan Allah abin bauta waɗansu alloli, liyakunu lahum izza, dan su kasance suna amfani su da wani abu, dan su kasance su kuma ba su amfani da su da komai, dan su kasance majibanta su, alhalin ba su ainihin jibanta su da komai, ba su ƙara su da komai illa bayan wahala. Dan haka Allah subhanahu wataala ke cewa inna mattakhaztum min dunillahi, lalle waɗanda suke riko kuma bayan Allah ausana gumaka ne, mawaddatan bainahum, wanda suke ainihin suna soyayya tsakanin su fil hayatid dunya, bakin da cikin gidan duniya ne. Duk lokacin da mutum ya riƙe wani abun bauta kuma bayan Allah, nan na cikin gidan duniya, bakin gidan duniya ne. Summa yawmal qiyamati kafuru ba'dukum bi ba'd, ranar tashi alƙiyama za ku kafirce mu sashi ku sashi, wa yal'anu ba'dukum ba'dan, za ku tsine mu sashin ku zuwa sashin ku, wa ma'awakum nar, makoma ku wuta ce, wa ma lakum min nasirin, kun ba ku masu taimakon ku a cikin wannan gidan wuta. Mu duba mu gani, sannan kuma ga maganar shaitan. Wa qala ta'ala, wa qala shaytan lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartum ma ashraktumuni min qabl inna az-zalimina lahum azabun alim. Mu duba mu gani, shaitan ma da muka ce shaitan ya samu duk wani abu, sai mutum ya ce shaitan ya sashi abu kaza, ko ba hakan na ba? Da mutum ya ce wani aiki sai ce da shi kuma shaitan yakan zo lokacin da kake son ka yi wata zina ko ka yi wata shirka, shi zai nuna maka misali, sai ya ce maka waccan mace akwai kyau gare ta, akwai kaza kaza da sauransu. To wannan lokacin da duk ka kai ga wannan macen wadda ba ta halin gare ka ba, to daga nan sai ya janye. To a wannan lokacin sai ka ce ai ba kowa bace, sai ka tabbatar da kayan da in ka sauran imani sai ka ce ka inda na san da bai kenan. Wannan lokaci akwai sauran imani gare ka. Shi kuma wannan lokacin da ka shiga sai ce inni bari minka, ni na barranta gare ka, inni akhafu Allah rabbul alamin, ni ina jin tsoron Allah Ubangiji halittu, da haka ni ba ni ba kai. Ɗabi'a ce wannan ta shedan, da ya zo mutum ya shiga, sai kana shiga sai ce a shi ya janye, shi jin tsoron Allah ke, kuma wallahi ƙarya ke. To don haka a nan ranar wannan filin kiyama ne, sai an gama shari'a an yi komi, sai shedan ya yi kira. A wani lokacin sai shaitan zai kira, wa qala shaytan lamma qudiya al-amr, bayan an gama hukunci an yi komi, lokacin da an riga an gama hukunci, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq Sai ce lalle Ubangijinku ya, Ubangijinmu Allah ya muku alƙawari, alƙawari kuma na gaskiya. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma na yi muku alƙawari amma kuma na saba muku. Alƙawarin da ni muku nace muku ina tare da ku, ai dan ka tai kai wani sabon Allah ba komai ba ne. Haka ne shi ɗaya kin mutane. Za ka je kai duk wani ta'asa sauran su shi ɗin maka a wannan kai ba komai ba ne, da bayan kai aka dawo ka tuba aka yi kaza. To shine wa wa'adtukum, na muku alƙawari, fa akhlaftukum, amma na saba muku. Wa ma kana li alaikum min sultan, da haka ku ba ku da wata hujja gare ne fa illa an da'autukum, face na kira ku ne, fastajabtum, ko karɓa min. Na ce muku taho zuwa wurin kiɗe-kiɗe ne, na ce muku zo ku zuba kuɗin ku ne wurin caca, na ce muku zo ku yi kaza kaza. A wannan lokacin na kira ku da ku karɓa min. Fala talumni, da haka ku zarge ni, wa lumu anfusakum, ku zargi kawunan ku. Kenan kaga shedan ya janye, ya nuna shi ba shi ba ku. Filin kiyama ne ake wannan, aka wannan baran-baran. Ma ana bi mislikum, ni ba zama to mai juya ku ba, wa ma antum misluki, haka kuma ba ku zama to kuma ku ce za ku yi juya ni. Inni kafartu, ni na kafirce muku, bima ashraktumuni, ga abin da kuka ci kuna shirka da ni, min qabl, tun gaba, tun da gidan duniya ni rabu da ku ai, tun da gidan duniya na rabu da ku, ba ni ba ku. Haka shi ɗaya ke faɗa. Inna zalimina, lalle azzalimai, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Haka shi zai faɗa mutane filin kiyama ne wannan ba. Kenan dan saboda haka wallahi yan uwa, mu ji tsoron Allah. Duk abin da zaka yi, ka tsaya ka kasarta a rayuwarka, shin wannan Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba? Hatta da kasuwanci, hatta da duk wata mu'amala da zaka yi ta rayuwarka, ka tabbatar da cewa abin da Allah subhanahu wataala ya yarda da shi ne. Duk abin da ka san cewa akwai hushin Allah ciki, kar ka kuskura kusance shi. Dan saboda menene? Wallahi duk yanda za a yi rayuwa, duk dai a rayuwa ka ce da kuɗi ne, to kuɗi sai ka gama tarawa tsaf, ka ga yina, ka yi menene da sauransu, sai ya zama to cewa fa Allah ma bai karɓi rayuwa ka, sai ya zama to ba lafiya ma, ta zama ma cikin gidan babu, a ƙara rayuwa a asibiti, a ƙara rayuwa gidan likita. Kaga wace asara ta fi wannan? Ka tara, ka yi komai, kuma ba ta hanya wadda ta dace ba, ka ta yi, ka yi shirka da Allah, ka bi duk wata hanya ta tsahi da sau ka samu abin duniya kuma ka samu. To kuma baka samu ka ji daɗin shi, wace an kai? Kamar jiya nake samun tarihi, wasu maƙudan kuɗaɗe da wani bawan Allah ya suwa ya batar, shi a tafi sanya suka bace, sai aka ce wani da ya samu ya gansu, sai ya ɗauka ya zo ya kai wata ma'adana kaɗan kaɗan yana ɗigo kuɗi yana kashi kuɗin kuma ba su ciwa gare. Daga ƙarshe sai ya faɗi ba lafiya. Haka ya yi ta kashin kuɗin, aka yi ta kashin kuɗin zuwa likita. Ba irin ciki yadda ba a yi ba akan wannan kuɗaɗen. Kaga ba nashi ba ne, haramun ne, tun saboda sauran ne yana cin kuɗin haram ne. Tunda an yi cigiya akalla shi tsintuwa kai shekara guda, bayan ka shekara guda ka kai ta baitul mal ko kai sadaka da ita da sauransu, abin da yake da buƙata ɗan kaɗan ka ci. To amma shi da ya samu sai ya ajiye. Haka rashin lahiya ya aukan mai, ya aukan mu matar da ya ajiye ma. Duka baki ne ke haga asara ta tabbata. Ba kuma inda za a yi ƙara, duke kuma har ta halake wurin jiya da sauransu. Kenan kaga wallahi yan uwa mu ji tsoron Allah. In dai wannan rayuwa ce ta duniya, wallahi rudi ce. Duk abin da shedan zai kwatanta shi, wani ba shedan da zai maka, to wallahi akwai ran da shedan baran baran ran nan sai an yi baran baran kai da shi, ya ce shi bai taɓa, ka taɓa ganin shi? Shedan da aka cewa ka taɓa ganin shi? Haka zai ce ma ka gane ni? Ba ka gane ni ba. To saboda zaka canza ka san rayuwar ka ne, zarka zargin kanka da kanka. Gashi ayata ta alqur'ani. Kenan wallahi mu ji tsoron Allah, in dai rayuwar duniya ce wallahi karewa za ta yi. Duk yadda ka jira iya rayuwar duniya, ko akan ma daidai kake, za kuma gaban Allah. Da haka ma kana kan ba daidai ba, za kuma gaban Allah, kuma za ka ma Allah bayani ta inda dukiyar ka ta shigo da komai da yadda kai rayuwarka. Wannan summa la tas'aluna yawma idhin anin na'im. Duk wata ni'imar da Allah subhanahu wataala ya maka ta hanyar kirki ce kuɗi suka shigo, wallahi sai Allah tambaye ka dala bayan dala. Dala ɗaya bayan dala sai Allah tambaye ka. Da loma tuwon da ka ci, da shinkafa da ka ci, nama ka ci, duk sai Allah tambaye ka ta ina ya shigo ka. Kenan ashe kenan kowa ya yi ƙoƙari ya mahidda shi. Don saboda mene? Akwai ranar bincike. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyaye dokoki wanda Allah subhanahu wataala shar'anta mana, komi wahalar su. Don saboda rayuwa ba ta da tabbas. Kana nan kana kan laifuka kala kala daban-daban, ya zama to kana kokowa bari in samu sannan in tuba, sai ya zama to rayuwa ta yi guntuwa. Kenan kaga abin da ka mutu akan shi, akan shi zaka tashi. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana mai kyau. Allah ka yi mana ƙarshe na ƙwarai. Allah ka ba mu ikon cika da imani.
Ka ba mu ikon da cika kalmar la ilaha illa Muhammadur Rasulullah. Allah subhanahu wa ta'ala, ka nisanta da mu da shirka. Allah, ka nisanta da mu da shirka. Duk abin da za mu haɗa Allah da shi dan mu samu rayuwar duniya ko dan mallaka wani abu, Allah subhanahu wa ta'ala, ka wargaza wannan abin namu. Allah subhanahu wa ta'ala, ka ba mu abin da zaka yarda da mu, ka ba mu ainihin duk wata dukiyar da za mu shirin samu wanda za mu samu yarda ka, Allah ka ba mu ita. Allah ka yi mana wadata, Allah ka wadatar da mu. Allah, 'yan kasuwan mu da ainihin waɗanda suke suna rarrafe da waɗanda suka miƙe, Allah subhanahu wa ta'ala, ka wadatar da bayan Allah. Allah, ka san bukatun kowa na alheri, Allah ka biya masa buƙatar ta alheri. Marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya, wanda suke lafiya Allah ka ba su ikon su bauta maka lafiya da ka ba su. Wannan kwanaki da muka shigo cikin su na 10 na ƙarshe, Allah ka ba mu ikon bauta maka a cikin su. Allah ka sa mana cikin bayanka 'yantattu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين.